Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa Isra'ila ta sake ruwan bama-bamai a babban birnin Lebanon, wato Beirut, inda rahotanni ke cewa shugaban ƙungiyar Hezbollah mai jiran gado na daga cikin waɗanda ta hara. A yau ne ake sa ran jagoran addinin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei zai jagoranci sallar Juma'a babban birnin wato Tehran a karon farko cikin sama da shekaru 4. A Najeriya ana ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi akan buƙatar da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya gabatar kan yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garan bawul, inda ya buƙaci sauyi ga wa'adin mulkin shugaban ƙasa da kuma bullo da tsarin mulkin karɓa-karɓa.
Yin shekara 6n zai ba wa kowane shugaban ƙasa da aka zaɓa daman da zai ayyukan da ya kamata ya yi kafin ya gusa wani shiya kuma ta kawo nata.
Ɗan Najeriya a halinsa na ɗan Najeriya a yau da muke ciki ya tabbatar in ya ci mulki sau ɗaya zai yi. Kunyar kowa ba.
Har ila yau dai a Najeriya, wata babban kotu a Abuja VIO kama ababen hawa ko kuma cin masu ababen hawa tara. To koya mazauna birnin suka ji game da wannan hukuncin?
Su wannan hukuma ta VIO suna yawan harassing mutane akan hanya, musamman ma'aikata da suke zuwa aiki da safe. Kuma ai mu masu tuƙa mota ana confusing ɗinmu, ga road safety ga kuma VIO, sai mu rasa wanda suke da haƙƙin duba takardunmu.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Babban birnin ƙasar Lebanon wato Beirut na cigaba da fuskantar munanan hare-hare da Isra'ila ta ce tana kaiwa ne kan shugabannin ƙungiyar Hezbollah. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida sun ba da rahoton cewa an kai hare-hare akalla 10 a birnin, ciki har da wanda ya auku a wajen filin jirgin saman birnin. Rahotanni da ke ambato jami'an gwamnatin Isra'ila sun ce rundunar na harin Hashim Safieddine ne, wanda ake kyautata zaton shine shugaban ƙungiyar Hezbollah mai jiran gado, wanda kuma ɗan uwa ne ga marigayi Hassan Nasrallah. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana cewa a halin yanzu ya dace Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare kan Hezbollah. Sai dai kuma kakakin ma'aikatar ya amince da cewa akwai haɗari da ke tattare da hakan, inda ya ce Isra'ila na iya yanke shawarar faɗaɗa na iya yanke shawarar
The spokesman said the US administration was very aware history of Israel launching
Wakilin BBC kenan ke cewa kakakin ya ce gwamnatin Amurka tana sane da wani dogon tarihi na Isra'ila ta ƙaddamar da abin da ake takan bayyana a matsayin takaitaccen aikin soji, amma daga baya sai ya rikide ya zama cikakken yaƙi da kuma mamaya. A makon da ya gabata ne dai Amurka ta jagoranci kiraye-kirayen ƙasashen duniya na neman sasantawa tsakanin Isra'ila da Hezbollah kafin Isra'ilan ta kashe shugaban ƙungiyar. A yau ne ake sa ran jagoran addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei zai jagoranci sallar Juma'a a birnin Tehran a karon farko cikin sama da shekara 4. Karo na ƙarshe da ya yi hakan shine bayan da Amurka ta kashe wani babban kwamandan sojin Iran, Qasem Soleimani.
This is a sign of the gravity of the moment for the regime. It's still reeling.
Wakilin BBC ta ce wannan na nuni da irin yanayin da shugabancin ƙasar ta shiga, inda har yanzu take juyayin rashin manyan abokan tarayyarta Hassan Nasrallah da kuma shugaban Hamas Ismail Haniyeh. Tehran da ta harba makamai masu linzami kusan 200 zuwa Isra'ila a daren ranar Talata a wani mataki na ramuwar gayya kan kisan da aka yi wa Nasrallah da wani babban hafsan sojin ƙasar. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Fitacciyar 'yar jam'iyyar Republican a Amurka Liz Cheney ta bayyana goyon bayanta ga 'yar takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat Kamala Harris a wani mataki na ƙin amincewa da ɗan takarar jam'iyyar Republican wato Donald Trump. Ms. Cheney da ta kaɗa ƙuri'an tsige Mr. Trump kan tarzomar da ta ɓarke a majalisar dokokin ƙasar a shekara ta 2021, kuma tun daga nan ta zama babban abokiyar hamayyarsa. Da take jawabi a jihar Wisconsin, Ms. Cheney ta bayyana tsohon shugaban a matsayin wanda bai dace ya sake mulkin Amurka ba. Tun da farko dai Mr. Trump ya gudanar da wani taro a Michigan inda ya sake maimaita ikirarinsa na cewa an tafka magudi a zaɓen shekara ta 2020. Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da wani sabon gwajin gaggawa na cutar ƙyandar biri wanda ake fatan zai taimaka wajen daƙile yaɗuwar cutar. Gwajin dai yana ba da daman gano ƙwayar cutar daga fatar jikin ɗan adam. Hukumar ta ce ƙarancin kayan gwaje-gwaje ya taimaka wajen yaɗuwar cutar a Afirka.
A halin yanzu dai an saki allurar rigakafi guda miliyan 6 don yaƙin barkewar cutar wadda ta fi kamari a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda aka kaddamar da aikin rigakafi a wannan makon. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda Isra'ila ta sake ruwan bama-bamai a babban birnin Lebanon, wato Beirut, inda rahotanni ke cewa shugaban ƙungiyar Hezbollah na gaba na daga cikin waɗanda ta hara. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar da sun bayar da rahotannin akalla hari guda 10 da Isra'ila ta kai, ciki har da ɗaya da aka kai a kusa da wajen babban filin saman jirgin saman birnin a cikin daren da ya gabata. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Duk da cewa babu tabbaci, to amma alamu na nuna cewa ruwan bama-baman da Isra'ila ta yi a cikin daren tana harin shugabannin ƙungiyar Hezbollah ne. Rahotanni sun ce hare-haren sun yi kama da waɗanda ta kai ta hallaka shugaban ƙungiyar Hassan Nasrallah a makon da ya gabata. Yankunan da ta kai hare-haren da sun hada da kusa da babban filin jirgin saman birnin, yankin Dahiya, wanda wuri ne da ƙungiyar ke da ƙarfi a babban birnin na Lebanon, Beirut. Ana iya ganin yadda hayaki ke ta tashi a birnin yayin da safiyar nan ta Juma'a ke wayewa. Wasu rahotanni da ke ambato jami'an Isra'ila na cewa an kai hare-haren ne da nufin hallaka shugabannin ƙungiyar, musamman ma mutumin da ake ganin shine zai kasance shugabanta na gaba, Hashim Safiyuddin. Wasu bayanai na nuna cewa mutumin na ɓoye ne a wani wuri mai silke na ƙarƙashin ƙasa, to amma ba a san takamaiman halin da yake ciki ba a yanzu. Can a wani ɓangaren na daban kuma, hukumomin sojin Lebanon sun ce an kashe musu sojin su biyu a kudancin ƙasar yayin da dakarun Isra'ila ke kutse da dannawa ta ƙasa don kawar da mayaƙan Hezbollah, tare da bayar da umarni ga mazauna garuruwa da ƙauyuka 20 da ke wannan ɓangare na kudancin Lebanon da su tashi domin abin da Isra'ila ta ce kare lafiyarsu. Sojojin Isra'ila dai ba su ce komai ba dangane da batun kisan sojin na Lebanon, illa dai sun ce dakarunsu sun kashe mayaƙan Hezbollah a kusa da iyaka. Ita ma Hezbollah ta ce ta hari dakarun na Isra'ila dukkanin ɓangarorin biyu. Kafin kutsen, Isra'ila ta buƙaci Hezbollah ta janye zuwa Litani, kamar yadda Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zartar, wanda ya kawo ƙarshen yaƙin su a 2006. Da yake magana da BBC daga birnin Beirut, daraktan shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ɗin, Matthew Hollingworth, ya bayyana halin da ake ciki a can a matsayin abin ban tsoro.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda ake ci gaba da sharhi da bayyana mabambantan ra'ayoyi akan buƙatar da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya gabatar wa majalisar dattawa game da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska. Atiku Abubakar, wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023, ya nemi kwamitin majalisar dattawan wanda ya fara aikin gyaran kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 takardar neman a gyara wa'adin shekarun shugaban ƙasa zuwa wa'adi ɗaya na shekara 6. To koya 'yan siyasa da masharhanta ke kallon wannan shawarar ta Atiku? Ga rahoton da Zahraddeen Lawan ya haɗa mana.
A daidai lokacin da ake ci gaba da tsare-tsaren yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya garan bawul, kuma jama'a da ƙungiyoyi da masana ke ta bayyana irin abubuwan da ya kamata a gyara a kundin, shi ma Alhaji Atiku Abubakar ya bi sahu, inda ya ba da shawarar a mayar da shugabancin ƙasar ya zama zango ɗaya na shekara 6 maimakon zango biyu na shekara hurhuɗu, da kuma mayar da mulkin na karɓa-karɓa a tsakanin yankunan ƙasar shida. Honorable Faruk Yarma na jam'iyyar PDP na cikin ɗimbin 'yan siyasar da suka yi tsokaci kan shawarar ta Alhaji Atiku.
Shawarar da Wazirin Adamawa ya bayar na kowace shiya ta samu ta fito da shugaban ƙasa, in aka yi haka za a samu haɗin kai, rashin jituwa da ake da shi zai ragu, kuma bambanci na ƙabila da addini lalle zai ragu, shi ma kuma zai kawo haɗin kai da ci gaban ƙasa, domin wasu daga cikin shiyoyi suna ganin ko kuma in ba a yi hakan nan ba har Najeriya ta ƙare ba za su iya kawo shugaban ƙasa ba, kuma babu adalci a ciki. Kuma lalle yin shekara 6 zai ba wa kowane shugaban ƙasa da aka zaɓa daman da zai ayyukan da ya kamata ya yi kafin ya gusa wani shiya kuma ta kawo nata.
To sai dai a ra'ayin Garba Kora Dawakin Kudu, jigo a jam'iyyar APC, baya goyon bayan tsarin mulkin zango ɗaya.
Halin mutum jarinsa. Lokacin da ka zo ka zama gwamna shekara 4, ka zama shugaban ƙasa shekara 4, dole za ka yi alkhairi a wannan shekara 4 saboda kana son ka koma kan mulki. Amma daga inda ɗan Najeriya a halinsa na ɗan Najeriya a yau da muke ciki ya tabbatar in ya ci mulki sau ɗaya zai yi, ba zai raga wa kowa ba, ba kuma zai ji kunyar kowa ba, ga kuma barna yadda kake so, ga ka ɓata da kowa yadda kake so, sannan ba zai taimaka kowa ba. Tawa fahimtar, saboda haka ni a fahimta ta bana goyon bayan wannan falle ɗayan, wannan falle biyun ya fi amfani.
Shekara 4 mu gwada halinka, shekara 4 taka tafi sheka. Wannan shine democracy.
Masu sharhi kan al'amuran siyasa ma suna ci gaba da bayyana yadda suke kallon shawarar ta Alhaji Atiku Abubakar. Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero Kano na cikin masu sharhin.
A gaskiya in ka kalle su ta fuskar demokaradiyya da kuma fuskar zaman lafiya, duk ba su da alfanu. Amma ka kalle su kuma ta fuskar su 'yan siyasa wanda burinsu ne, to wannan ne kawai za a iya cewa shine alfanunsu, domin zai biya bukatun 'yan siyasa, wataƙil zai rage hayaniya a gurinsu ko kuma zai rage burace-burace. To amma kuma yadda gizo yake saƙar, idan ka mai da shi wa'adi na shekara 6 kuma ya zagaya kowace shiyya, to in kai lissafi za ka ga tunda muna da shiyoyi guda shida, idan shiyya ɗaya yanzu misali kudu maso yamma wacce nan shugaban ƙasa daga nan yake, to kaga abin da yake nufi kafin ya sake dawowa shiyar wannan shiyya sai an yi shekaru 30, za ka yi shida shida so biyar, sannan ya dawo mata a lokacinta.
Rahotanni na cewa tuni kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya na Majalisar Dattawa ya fara zama don tattara bahasi da bayanan 'yan Najeriya wanda ake fatan za a gabatar a gaban majalisa, inda za a ji ra'ayoyin jama'a sannan a yi wa shawarwarin taza da tsifa kafin ɗaukar mataki na gaba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a wannan makon ne ƙasar ta cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. 'Yan ƙasar da dama sun yi ta muhawara akan ci gaba ko akasinsa da aka samu cikin waɗannan shekaru, da ma irin rawar da shugabannin baya suka taka wajen ɗora ƙasar akan gwadaben da ya dace.
Sardauna, Malam Aminu Kano, su Akintola da sauransu waɗanda suka yi ma Najeriya fafatukan yaƙin neman independence, mutane ne watan sahihai tsayayyu waɗanda ba su da wani abu da yake cikin ransu kamar su raya ƙasarsu.
Maimakon kishin ƙasa Najeriya da haɗin kanta da ci gabanta, mutane sun komo kowa shi kaɗai kai ne.
To kowane irin ci gaba aka samu a tsawon waɗannan shekaru? Shin komi na tafiya yadda ya kamata? Me ya kamata a gyara? Wasu daga cikin batutuwan da muke fatan dubawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To madalla, domin shiga filin wanda za mu kawo muku a yau Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ɗan takaitaccen ra'ayinku a shafinmu na BBC Hausa Facebook. To har ila yau dai muna Najeriya, masu ababen hawa a Abuja, wato babban birnin ƙasar kenan, ke tsokaci akan hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yanke da haramta ma hukumar duba lafiyan ababen hawa wato VIO kama ababen hawa ko kuma cin masu ababen hawan tara. Wannan da ya biyo bayan wata ƙara ne da wani lauyan kare haƙƙin jama'a Abubakar Marshal ya shigar a kotun. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cikin hukuncin da kotun ta yanke, ta hana hukumar ta VIO ko wakilansu ko masu yi musu aiki ko waɗanda suka ba aiki kamawa ko kama motoci da cin tara, saboda a cewar kotun yin hakan ya zama zalunci da kuma keta doka. Haka kuma kotun ta bayar da wani umarni da ke hana ita hukumar daga ci gaba da keta haƙƙoƙin 'yan Najeriya na hana su 'yancin walwala da kuma hana su 'yancin mallakan abin hawansu. Mai shari'a Maha ta ce kotu ce kawai ke da ikon sanya doka ko hukunta duk wani mai mota da aka kama ya karya dokar kan hanya. Kotun ta kuma ce babu wata doka da ta ba waɗanda ake ƙara, ciki har da ministan babban birnin tarayyar, damar tsayar da mota ko ƙwace ta ko cin masu mota tara. Tuni dai wasu 'yan Najeriya masu amfani da mota a birnin Abuja suka fara bayyana yadda suka ji da wannan hukuncin.
To a gaskiya mun ji daɗin wannan hukunci da kotu ta bayar, domin sun takura mana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sun sha tare mu musamman da safe za mu kai yara makaranta su jawo yara su yi latti, ko za mu tafi wuraren ayyukanmu.
Su jawo mu yi latti. Sau da dama sun sha tare ni ɗin ma da nake magana, sun jawo mutum har ya rasa wanda zai tafi airport, har ya rasa jirginsa ta zo ta tashi. Wani lokacin takaddun in ka duba takaddun ka daidai ne, amma sai su yi ta kawo abubuwa waɗanda suke ba daidai ba ne, cewa wai takaddun ka ba daidai ba ne. Yanzu za mu dinga ayyukan mu lafiya, aikin su ma za a masa garan bawul, su zo su fara yin aiki bisa doka da ƙa'ida yadda ya dace ba tare da an takura wa 'yancin mu ba.
Hakika wannan hukunci da kotun tarayya ta ƙasa ta yi ya yi daidai. Duba da yadda za ka ga su wannan hukuma ta VIO suna yawan harassing mutane akan hanya, musamman ma'aikata da suke zuwa aiki da safe. Kuma ai mu masu tuƙa mota ana confusing ɗinmu, ga Road safety ga kuma VIO, sai mu rasa wanda suke da haƙƙin duba takardunmu.
Kawo yanzu dai babu wani martani daga hukumar ta VIO ta birnin Abuja kan hukuncin wannan kotun. Aisha Aliyu Jafar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Hukumar samar da lantarki a yankunan karkara a Najeriya ta ce cikin 'yan kwanaki masu zuwa ne za ta kaddamar da wani gagarumin aikin samar da lantarki ga 'yan Najeriya sama da miliyan 17 a yankunan karkara. Ta ce aikin wani ɓangare ne na wani gagarumin shirin Bankin Duniya da takwaransa Bankin Raya Ƙasashen Afirka na samawa mutanen Afirka akalla miliyan 300 wutar lantarki nan da shekara ta 2030.
Wannan abu in ka duba a duniya, banda India, ba na ji akwai ƙasar da ta yi wani yunƙuri na samar wa mutane wutar lantarki da yawa a lokaci guda kamar wannan. Kuɗi duk an same shi, an samu approval, kawai za a fara amfani. Ina tabbatar maka cewa cikin shekara 3 za mu gama wannan aikin.
To sai a kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farko a cikin shirin dai kun ji cewar Isra'ila ta sake ruwan bama-bamai a babban birnin Lebanon, wato Beirut, inda rahotanni ke cewa shugaban ƙungiyar Hezbollah mai jiran gado na cikin waɗanda ta hara. To gaba shirin za mu je ƙasar Afirka ta Kudu, amma kafin nan bari mu tafi jamhuriyar Nijar, inda aka buɗe wata kasuwar baje kolin kayayyakin da aka kera a cikin ƙasar, inda kamfanoni da masana'antu sama da guda 100 waɗanda mallakar mata ne ke halarta. A tsawon kwanaki 5 mahalarta baje kolin da za su baza hajojinsu domin baiwa al'umma damar sanin su da kuma sanin irin abubuwan da ake sarrafawa a cikin gida, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Tchima Illa Issoufou ta haɗa mana.
Baje kolin da aka kira Samfur Made in Niger dama ce ga masu kamfanoni da masana'antu akalla 130 da ke halartar wurin da ke sarrafa kayayyakin abinci da ake samarwa a cikin gida na gwada fasahohinsu. A wannan karo da ke zaman na takwas, an samu halartar sabbin abubuwa daga fasahohin daban-daban na mata da suka sarrafa daga kayayyakin gida, waɗanda abin alfahari ne ga ƙasar da ke fafutukar neman 'yancinta a fannin tattalin arziki, kamar yadda Amabeko mai kamfanin Amasi take cewa.
Kamfani ne wanda yake sarrafa nono, nono namu na nan gida. Mata sun tashi tsaye suna gwagwarmaya don mu ga mun samu incin kanmu, mun samu incin ƙasanmu bisa kan sarrafa cimaka tamu nan ta nan ga Niger. Wa'ancan shekaru da suka wuce mutane suna ɗari-ɗari, yanzu da suka gane ke a zo a sai kaya wanda aka sarrafa a ƙasar Niger don ƙasa ta ci gaba ne, ba don mai kamfanin shi kaɗai ya amfana ba ne, don ƙasa ta ci gaba kuma hallo mu samu incin kanmu zuwa ga abincin da muke sarrafa, abincin da muke ci.
A fannin kiwon lahiya ma matan sun dukufa, inda wasunsu suka mai da hankali wajen sarrafa itace da zuma samar da maganinnika. Fannata Sidi Muhammad da ke wakiltar kamfanin Dr. Arima Mamadu da ke birnin Yamai ta mana ƙarin bayani, tana cewa.
Abin da mun ka kawo magani ne da aka yi da itace namu na gargajiya wanda aka sani. Da ana ɗauko itace a jiƙa ko a sa cikin kunu a sha, ba a san kuma mai zirin shi ba. Wata rana yana buga mutane, yana sa su wahala. Amma yanzu an yi shi kawar irin na farmasi, siro ne da aka irin na farmasi. Kamfanin mu nan ga yake Yamai, wadda take yin shi ita ce Dr. Arima Usman Mamadu. Wajen saye dai dole an samu matsala, tunda wani ka gaya mishi daidai kuɗin da zai iya saye sai ce a ba haka ba, shi haka gare shi. Kenan dole yanda ya ce, tunda kai kana so a san maganin ne, ba kana so ka sayar ba ne ba. Ba dan ka zo ka sayar ba ne ba kawai haka zaka zo ka sayar ma mutane. Kana so a san ka, a san maganin. Kenan yanda ya gaya abin da ke da baka ci a'a, kana karɓan kuɗin ka bayar shi magani.
Matan karkara na daga cikin matan da suka je wurin domin gwada fasahohinsu. Matan kamfanin Sannu Ba Ta Hana Zuwa da suka hito daga Jira Tawo yankin Madarin jihar Maradi, ta bakin Malama ya Hasani, suna sarrafa gyaɗa ne ko gushiya, inda suka samar da abubuwa da dama.
Muna mai, loga, diga-digi, mandako, gushiya mai sukari, gushiya mai gishiri. Duk muna yi gushiya ma mai sukari kala biyu muke, muna da ake dunkulawa, muna kuma in wadda ake dafawa. Muna ga kuli kuma. To muna sarrafa projet Sisi Contact Promal ta ba mu horo. Alhamdulillah, yanzu mu ba mu zaman banza, muna kasuwa muna samu gaskiya, alhamdulillah. Ga tana waye mamu da kayu, ta ba mu horo kuma tana kawo mu, yanzu ga sha muna zuwa garin Niyamai da alhamdulillah. Wataran burin mu Allah ya ce mu ji mu ƙasashen waje, muna nan wata. Mun zo ga kasuwa na an buɗe ko mun samu kasuwa, tunda a zo ana sai ai shine alheri, abin da ka kawo dai wanda ya zo ya gane mu sai ya tsaya ya diba kayan mu, alhamdulillah, ya sayi, ana sai ana taɓa to.
Ko baya ga baza kolin kayayyakin da mata ke yi, akwai gasa da aka shirya ta dafa abinci ko girki da aka buɗe ga kowace mace 'yar ƙasar, inda za a ba su damar samun kyaututtuka da dama daga waɗanda suka shirya wannan baje koli.
To a gaida Tchima Illa Issoufou. To yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Afirka ta Kudu, inda lamarin da wasu baƙar fata biyu da ake zargin wani bature manomi da wasu ma'aikatansa biyu sun harbe har lahira tare da ciyar da aladu gawakinsu ya fusata al'ummar ƙasar. Ana zargin Maria Makgato da Lucia Ndlovu, 'yan ƙasar Zimbabwe, suna tattara abinci ne a gonar da ke kusa da Polokwane a lardin Limpopo na arewacin Afirka ta Kudu a watan Agusta lokacin da aka harbe su da bindiga. Mai gabatar da ƙara na jihar ya ce an baiwa aladu gawakinsu sun cinye a wani yunkuri na kawar da duk wata shaida kan ta'asar da ake zargin an aikata. Ga fasarar rahoton Nomsa Maseko daga Polokwane.
Mai gonakin Zakariya Johannes Olivier da ma'aikatansa Adrian Dewet da William Musoro sun haɗu da fushin al'umma yayin da suka gurfana a gaban kotu ranar Talata. Ana tuhumar su ne da kashe Maria Makgato da Kuzai Ndlovu, sannan suka jefar da gawarwakin su cikin gonar aladu. Jihar ta yi zargin cewa an yi hakan ne domin a lalata duk wata shaida da za ta nuna akwai hannun mutanen da ake zargi da kisan mutanen biyu. A cikin zauren kotun da ke cike da ɗimbin jama'a, 'yan uwan waɗanda aka kashe da sauran al'umma sun buƙaci a hana ba da belin waɗanda ake zargi. Gano wasu sassan jikin iyalan waɗanda abin ya shafa na cikin kaduwa. Ranti Makago shine babba a cikin 'ya'yan Maria Ndlovu huɗu.
Se se diragetše sona le gore di kweša bohloko kore.
An yi wa mahaifiyata kisan gilla mara misaltuwa, kuma wannan abu yana da zafi sosai a gare mu. An kashe ta, to amma samunta a cikin gonar da aka killace aladu shi ne mafi sosa zuciya. Ina tsammanin zan samu sukunin yin barci idan an hana bayar da belin waɗanda ake zargin.
Kisan matan biyu ya haifar da zanga-zanga a wajen kotun a ƙasar da tuni ta yi fama da aikata munanan laifuka. Wannan kuma ya haifar da kira da babbar murya domin a samar da doka don yaƙi da laifuka masu nasaba da nuna ƙabilanci. Mazunga Farisani ita ce shugabar hulɗa tsakanin jinsi da jinsi a Majalisar Cocin Afirka ta Kudu.
They're role modeling, what they're doing, they're role modeling even to their own children, that it's okay to kill a black person. A black person is not a fully fledged human being.
Sun ce za su kasance masu koyi da abubuwa masu kyau. Mene ne abin koyarwa ga 'ya'yansu? Wato a kashe baƙar fata. Baƙar fata ba cikakken mutum ba ne? Abin takaici ne cewa suna aikata hakan bayan buɗe sabon babin rayuwar al'ummar ƙasar. Wasu suna cewa yau shekaru 30 ana kan tafarkin gina ƙasa ɗoɗar. Yayin da muke tunanin wariyar launin fata ta ƙare, har yanzu wariyar launin fata ba ta kau ba.
Apartheid is not over yet.
Ta ce a matsayin su na wakilan Majalisar Cocin Afirka ta Kudu sun fara zagayawa da takardar koke wanda 'yan ƙasar baƙaƙen fata za su sanya hannu don ƙin amincewa a bayar da belin mutanen da ake zargi. Sun nuna buƙatar da ke akwai dole ne a yi wani abu a kai. An ɗage sauraron ƙarar wanda a nan gaba za ta zo da neman a bayar da beli zuwa watan Nuwamba, tare kuma da baiwa hukumomi damar gudanar da bincike. Mashudu Malabi Zangi ita ce kakakin hukumar gabatar da ƙara ta ƙasa.
Yes, we're going to oppose the bill. This is a serious offense. We're talking about two murder charges.
Za mu yi adawa da belin.
Waɗannan manyan tuhume-tuhume ne, suna magana ne game da tuhume-tuhume biyu na kisan kai kuma hana kotu ta yi aikinta. Mun sami irin wannan lamari da dama a baya, inda waɗanda manoman kan kashe baƙaƙen fata ne da kuma suke cewa sun ɗauka birrai ne ba mutane ba. Babu abin da ya bambanta wannan da waɗanda suka faru a baya.
Waɗanda ake zargin za su ci gaba da zama a gidan yari yayin da iyalan waɗanda abin ya shafa da sauran al'umma ke jiran a yi musu adalci.
A gaida Umar Shehu Elleman da fasar rahoton Nomsa Maseko. Wani mutumin jihar Uttar Pradesh da ke ƙasar India ya kafa sabon tarihi a kundin bajinta bayan tara akwatunan rediyo har guda 1,257. Ram Singh Baud, ɗan garin Gajurala, ya tattaro rediyoyi ne daga sassa daban-daban na India domin kafa gidan ajiye kayan tarihi a cikin gida. Ga rahoton Aisha Idris.
Ram Singh Board ya yi nasarar cika burinsa na shiga kundin tarihin bajinta na duniya na Guinness World Record matsayin gwarzon da ya fi kowa tarin akwatunan rediyo a duniya. Bayan shekara ɗaya yana magana da su ne masu kula da kundin tarihin masu bajintar suka wallafa a shafinsu suna tabbatar da Ram Singh a matsayin wanda ya fi kowa yawan tarin rediyo a duniya bayan tattara tsoffin akwatunan rediyo har guda 1,257. Mafi tsufa daga cikin jerin rediyoyin da Mr. Board ɗin ya tara an yi yayinta ne tun a shekarun 1920. Mutumin mai shekaru 68 a duniya ya ce yana son yaran da za a haifa a nan gaba su san irin tasirin da rediyo ya yi wajen sadar da bayanai a cikin al'umma. An fara yi wa Mr. Board laƙabi da "Mutumin Rediyo na Indiya" bayan Firaministan ƙasar Narendra Modi ya ambato labarinsa a wani shirin rediyo da ake duk wata mai suna Mann Ki Baat. Daga nan ne kuma aka ci gaba da samun ƙarin mutanen da ke son sanin labarin wajen tarihin ajiye rediyoyin nasa. Yayin da Mr. Board yake zaman jiran kambun kundin tarihi su tabbatar da shi a hukumance, nasarorin da ya cimma sun sa ya ji sha'awar gina gidan tarihi na rediyo a cikin garin nasu. Ya ce yana fatan ƙoƙarin da yake na kafa gidan tarihin na rediyo zai taimaka wa waɗanda za a haifa nan gaba don su gane amfanin da rediyo ta yi ga al'ummarsu na samar da bayanai a shekarun baya har zuwa yanayin da aka zamanantar da ita yanzu. Tsawon shekarun, Mr. Board ya kashe maƙudan kuɗaɗe a kasuwannin 'yan gwangwan da ke sassan Delhi da Meerut da ma sauran birane a ƙoƙarin shi na ƙara tattaro akwatunan rediyon nasa. A baya dai, wani Mr. Prakash, wanda shi ma ɗan Indiya ne, shi ne ke riƙe da kambun wanda ya fi kowa tarin rediyo a duniya, inda yake da guda 625.
To a gaida Aisha Idris. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni a taƙaice.
A jiya Manchester United ta je ta tashi 3-3 a gidan Porto Europa League. Sai dai United ta karasa wasan da 'yan ƙwallo 10 cikin fili bayan da aka baiwa kyaftin Bruno Fernandes jan kati. Wasa na tara kenan da aka kece reni a tsakaninsu, inda Porto ta yi nasara biyu da canjar huɗu, United ta ci wasa uku. Ita kuwa Tottenham doke Faransa ta je ta yi da matasa da cin 2-1. Kenan ƙungiyar da Ange Postecoglou ke jan ragama ta haɗa maki shida wasa biyu bayan fara doke Karabakh. Wasu daga sakamakon wasannin da aka buga a jiya: Atleti ta ci AZ 1 mai ban haushi, aka tashi kunnen doki 1-1 tsakanin Slavia da Ajax. Frankfurt ta je ta ci Besiktas 3-1, da wanda Lazio ta caskara Nice 4-1. Kasashe biyar ne suka mika buƙatar karɓar bakuncin gasar cin kofin nahiyar Turai ta mata da za a 2029. Hukumar ƙwallon kafa Turai ta ce kayan 'yan takara sun haɗa da Jamus da Italiya da Poland da Portugal da haɗaka tsakanin Denmark da Sweden. Switzerland ce za ta shirya wasannin da za a buga a baɗi bayan da Ingila ta lashe gasar da aka gudana a 2022. UEFA ta ce a cikin Disamba za ta fayyace wadda za a bai damar shirya gasar cin kofin nahiyar Turai a ƙwallon kafar mata a 2029. Russell Martin ya ce nan gaba za su sa ido sosai kan ɗa'ar ɗan wasa a Southampton bayan da aka ƙara hukuncin dakatarwa biyu ga Jack Steven. An baiwa kyaftin ɗin Southampton jan kati a wasa da Manchester United a Premier League sakamakon ketar da yawa Alejandro Garnacho. Ya yi hutun wasa uku, daga baya wani kwamiti mai zaman kansa ya ƙara masa biyu sakamakon faɗin kalaman da ba su dace ba ga alkalin wasa da mai jiran kota kwana. Wanda yake na biyu a jerin waɗanda ke kan gaba ƙwallon tennis a duniya, Carlos Alcaraz, Ya ce kasancewarsa a Davis Cup da Laver Cup ya samu ƙwarin gwiwa taka rawar gani a gasar Asia.
To a gaida Muhammad Abdu. To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, sai kuma Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.